Bismillahirrahmanirrahim. Labarin Fatima, babi na 15. Aka fito da ita aka saka ta cikin mota inda ƙannenta suna gefenta su ma sun zo bikin su da 'yan uwan mahaifiyarta. Sauran tawagar rakiyarta kowacce ta kama mota suka shishshige aka ja su domin sada amarya da gidan aurenta. Bayan sun kai ta suka juyo cike da farin ciki tare da yaba irin tarbar da abokiyar zamanta suka yi musu ita da 'yan uwanta. To ga dai amarya an kai. Muna yi musu fatan zaman lafiya mai ɗorewa. Bayan an kai amarya sun tafi ba daɗewa sai ga motar ango Anas bayan ya yi fakin ya fito, ya nufi hanyar shiga cikin gidan. Yana tafe yana jin wani irin nishaɗi na musamman yana ziyarto shi. Wai yau shi ne da mata tsala-tsala guda biyu kuma duka babu tayarwa a cikinsu. Bakin nan nashi kamar gonar auduga sam ya ƙi rufuwa. Daga wajen iyayen shi yake sun ƙara yi mishi nasiha akan ya ji tsoron Allah ya adalci a tsakanin matan shi. Kada ya riƙa nuna bambanci. Bayan sun gama yi mishi nasihar ne sai ya sallama da su ya garzayo gida wajen iyalan shi. Da sallama a bakinsa ya shigo cikin ɗakin hannunsa riƙe da baƙaƙen ledoji guda biyu. Ba kowa a falon. Hakan ya sa kai tsaye ya wuce ɗakin uwar gidansa. Yana shiga ya ganta zaune a gefen gado ta kifa kanta a jikin cinyoyinta. Ƙarasowa kusa da ita ya yi tare da ajiye ledojin a gefe. Sannan ya zauna kusa da ita tare da dafa ta tare da kiran sunanta a hankali ya ce, "Farida." Cikin hanzari ta ɗago kai tare da sa hannu tana share hawayen da yake ta kai kawo a kan fuskarta. Ta kalle shi tare da ƙaƙalo murmushin dole ta ce, "Sannu da zuwa ango." Anas bai amsa ba, sai ma binta da idanu da yake ta famar yi. Yana ganin yadda idanuwanta suka kumbura kuma suka yi ja. Hannunta ya riƙe sannan ya ci gaba da kallonta ya ce, "Haba Farida, me yasa za ki tayar da hankalinki bayan da yardarki ne wannan auren? Kuma ban canza miki da komai ba. Sanin kanki ne ina ƙaunarki kuma ban yi wannan auren don na gaji da ke ba ko don ba kya kyautata min. Wallahi ki kwantar da hankalinki babu abin da auren nan zai canza a tsakaninmu insha Allah." Nan dai ya ta kwantar mata da hankali yana ba ta baki da kyawawan lafazi har sai da ya ga alamun natsuwa ta fara ziyarto ta. Anas ya ce, "Ina yaran nan ko har sun yi barci?" Farida ta ce, "Eh, sun yi barci tun ɗazu." Anas ya jawo ledojin nan ya bata duka biyun ya ce, "Ga shi nan ki duba ki zaɓi ɗaya." Farida ta ja leda ɗaya tare da yi mishi godiya. Ya daɗe a ɗakin yana yi mata hira har ma sai da ya ce ta kawo mishi abinci ya ɗan ci kaɗan saboda kar ya je can ya kasa cin gasasshiyar kazar amarci kuma. Hakan da ya yi na rashin nuna zumuɗin shi a auren da ya yi har da tsayawa ya ci abincinta, hakan ba ƙaramin faranta ran Farida ya yi ba. Hakan ya sa ta saki ranta ganin mijinta bai canza mata da komai ba. Sai da ya ga walwala a kan fuskarta sannan ya yi mata sallama ya tafi ɗakin Fatima, wadda ke ta faman jiran shigowar shi. Da sallamar shi ya shiga. Amsa sallamar Fatima ta yi cike da murmushi mai ɗauke da tarin farin ciki. Fatima ta ce, "Barka da shigowa." Fuskar tana lulluɓe cikin mayafi ba tare da ta buɗe ba take gaishe shi. Anas ya murmushi ya ce, "Ba zan amsa ba har sai kin buɗe min kyakkyawar fuskar ki na kalla." Fatima ta ce, "Ni ma ba zan buɗe ba har sai ka faɗa min dalilin da ya sa ka daɗe ina ta jiran ka, da kuma dalilin da ya sa ka taho min kai kaɗai ba tare da abokanka ba." Anas ya dariya tare da riƙe ƙugu yana cewa, "Yau na ga ikon Allah." Can sai ya sake cewa, "Daɗin abin ai ni ma ina da hannu." Yana gama faɗin haka ya ƙaraso wajenta ya zauna tare da ɗaga mayafin da ta rufe fuskarta. Kallon juna suka yi tare da sakarwa junansu murmushi mai cike da ƙauna. Anas ya ce, "Ki yi haƙuri na daɗe da dawowa amma na tsaya wajen yayarki ne na ƙara ba ta haƙuri akan kar ta yi tunanin kin ƙwace mata ni ne gaba ɗaya. Rabi na ne yake wajenki, rabi yana wajenta. Daga nan kuma muka yi hira." Fatima ta yi dariya sosai sannan ta ce, "Wato rabi-rabi muke riƙe da shi ko? To gobe in Allah ya kai mu zan faɗa wa antina don ta ɗauko wuƙa mu raba ka gida biyu kawai kowa ta riƙe rabin a wajenta." Gaba ɗayansu dariya suka yi. Sannan Fatima ta ci gaba da cewa, "Na san tun lokacin da ka shigo kawai dai na tambaya ne domin in ji me za ka ce. Ina godiya ga mahaliccina Allah da ya haɗa ni da adalin namiji mai ƙoƙarin kiyaye haƙƙoƙin Allah a kansa." Anas ya murmushi cike da jin daɗin yabon da ya samu wajen amaryarsa. Fatima ta ci gaba da cewa, "To su kuma abokanan naka mai ya hana su rako ka?" Anas ta ce, "Ke wa ya ce miki ko ina da abokai zan bari su shigo su kalle min matana kawai akan al'adar wofi balle ni ban da abokai. Abokaina biyu ne kawai a duniya su ne mahaifiyata da mahaifina. Kuma su suka yi mini duk wata nasiha da abokai suke yi. Daga ƙarshe suka rako ni har bakin gate na shiga motata na taho gare ku. Amma yanzu abokaina sun ƙaru sun zama huɗu tun daga Farida kuma ga ke." Fatima za ta yi magana kenan ya katse ta ya ce, "Wai haka dama kike da surutu? To gaskiya ki gimtse haka har sai mun yi nafila mun gode wa mahaliccinmu Allah kuma mun ci kaji."
In ya so sai ki yi ta zuba kamar kanya 'yan mata, amma yanzu tashi maza ki gani. Alwala suka ɗaura sannan suka yi sallah raka'a biyu. Bayan sun idar suka yi addu'a sannan Anas ya dafa kanta tare da yi mata addu'ar da addini ya tanada. Bayan sun kammala, Anas ya jawo kaji suka ci. Sannan bayan sun gama suka yi wanka suka sauya kayan jikinsu zuwa na bacci suka kwanta abinsu. Da asuba suka tashi suka yi wanka tare da yin alwala. Anas ya fito zai wuce masallaci amma sai da ya tayar da Farida ya tabbatar da ta amsa mishi, sannan ya wuce masallaci. Ita kuma Fatima ta yi tata a cikin ɗaki. Bata koma ta kwanta ba sai da alfijir ya keto tana kwararo tasbihi. Gari ya ɗan fara haske sannan ta koma ta kwanta. Anas ma dama duk a ƙa'idarsa sallah liman yana yi musu karatu. Hakan ya sa shi ma bai shigo gida ba har sai da gari ya fara haske. Ko da ya shigo ya tarar Fatima har ta koma, hakan ya sa shi ma ya kwanta. Ƙarfe 9 suka tashi suka sheƙa wanka sannan suka ci ado suka fito falo, inda suka tarar da Farida zaune a falo. Ƙarasowa suka yi, Anas ya zauna kusa da Farida ta gaishe shi fuskar ta ɗauke da murmushi. Anas ya amsa sannan ya kalli Fatima wadda take tsaye ya ce, ke ma ƙaraso ki zauna nan kusa da ni. Ba musu ta ƙarasa ta zauna a gefen shi suka saka shi a tsakiya. Fatima ta gaishe da Farida, Farida ta amsa mata fuska a sake. Sannan ta ce abin karyawa ya kammala tun ɗazu yake jiran ku. Fatima ta ce ayya anty, ai da kin kira ni na taya ki aikin. Farida ta yi murmushi sannan ta ce rufa min asiri, wa ya ce miki amare suna aiki? Za ki taya ni ai ƙanwata, amma ba yanzu ba. Gaba ɗayansu suka ɗunguma kan dining inda suka tarar da yaransu suna cin nasu. Bayan sun kammala cin abincin ne suka dawo falo suka zauna gaba ɗayansu suna hira. Ganin yaran nan sun maƙalƙale Fatima kamar sun daɗe da saninta. Ga shi Anas yana so ya magana da matan nashi. Hakan ne ya sa ya kore yaran ya ce su je wajen Tani 'yar aikin gidan su taya ta hira. Da gudunsu kuwa suka tafi. Bayan sun tafi ya riƙo hannayen matan shi duka sannan ya kalli Farida ya ce, Farida, ya juya ɓangaren inda Fatima take ita ma ya ce Fatima, dukkaninku matana ne kuma ke Farida na sha faɗi yanzu ma zan maimaita. Ban yi auren nan don kin taɓa saɓa min ba kuma ba wai don na daina ƙaunar ki ba, a'a. Kawai dai Allah ya rubuta min tabbas sai na zauna da mata biyu ba wai don na ci zarafinki ko na wulaƙanta ki ba. Kuma na san ke mace ce mai ladabi da biyayya. Ba ki da faɗa ko tashin hankali. Ina fatan za ki ci gaba ki ɗora a kan wannan kyakkyawan halayen naki. Ke kuma Fatima, ke ma ganin natsuwa da tarbiyyar ki ya sa na aure ki. Ina fatan za ki girmama ta kuma za ki ba da gudunmawarki wajen ci gaba da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ni kuma na yi muku alƙawarin yin adalci a tsakaninku insha Allah, tunda dukkaninku saboda ina ƙaunar ku ne ya sa na zaɓe ku a matsayin abokan rayuwa. Don haka ba zan yi sanadin raba kawunanku ba insha Allah. Farida ta ce insha Allah daga gare ni matsala ba za ta taso ba, kuma ba za a taɓa jin kanmu ba. Fatima na ta amshe da faɗin ni ma da yardar Allah ba abin da zai taso ta ɓangarena, sai kyautatawa da mutuntawa. Anas ya ce alhamdulillah, na ji daɗin jin haka daga gare ku. Allah ya zaunar da mu lafiya. Dukkaninsu suka amsa da amin. Daga nan kuma suka ci gaba da hirarsu cike da nishaɗi. Bari mu waiwaya ɓangaren Mu'az da Amina mu ji. Haka zaman su Mu'az da Amina ya ci gaba da kasancewa na tsawon lokuta tare da ci gaba da juya Mu'az kamar waina a tanda. Kuma har yanzu Amir yana can wajen kakarsa wato mahaifiyar Mu'az. Ƙanwarsa tana kula masa da shi. Sai dai Mu'az ya je ya gan shi ya dawo ba damar ya maida shi cikin gidan shi. 'Yan uwansa kuwa tun da Fatima ta bar gidan suka daina ziyartar gidan domin gudun cin mutunci da Amina take musu. Haka suka ci gaba da shafe shekaru masu yawa tare. A tsakaninsu ba ɗa ba ko ɓatan wata sai uban mulki da take zubawa. Bayan wani lokaci, Mu'az ne zaune a kan kujera a cikin ofis ɗin shi yana duba takardu sai aka ƙwanƙwasa ƙofa. Mu'az ya amsa aka buɗe aka shigo. Wani mutum ne tsaye bayan shi wata kyakkyawar mace ce take tsaye ita ma. Mu'az ya ɗago kanshi ya kalli wannan mutumin ya ce ya aka yi ne? Mutumin nan ya ce yallaɓai, kan maganar sakatariyar da ka ce a nemo maka ne, tunda sakatarenka ya rasu. To na kawo maka takardun wannan baiwar Allah shi ne ka ce ta fara zuwa aiki yau. Shi ne muka zo tare domin ka ganta ko akwai bayanin da za ka ƙara yi mata game da tsari da kuma dokoki. Mutumin nan ya ce Fa'iza, matso mana ki gaishe da mai gida. Tana ƙoƙarin matsowa shi kuma Mu'az cike da takaici ya fara magana ya ce, dama ku ba ku yi mata dukkanin bayanin dokokinmu ba kuka kawo ta gaba. Kasa ƙarasa zancen shi ya sakamakon cin karo da wannan yarinyar mai natsuwa, kwarjini da cikar kamala. Da yake da bai hango ta ba duk maganar da suke ta yi da mutumin nan, wanda alamu ke nuna shi ma ma'aikaci ne a wajen. Fa'iza ta gaishe shi sannan Mu'azu ya tambaye ta sunanta ta faɗa mishi sannan ya ce, to Malama Fa'iza, ku je ya nuna miki wajen da za ki zauna.
Da sauran abubuwan da ya kamata ki sani tunda kin amince za ki iya aiki a ƙarƙashinmu. Ta yi mishi godiya cike da farin ciki. Sannan suka tashi suka tafi. Idanun Mu'azu yana kanta har suka fice. Sun daɗe zaune suna hira su uku, babu inda Anas ya je yana tare da matan shi suna hirarsu gwanin ban sha'awa. Su biyu suka tashi suka shiga kicin suna girki. Suna cikin aikin ne Anas ya shigo shi ma ya kama aiki wai zai taya su. Fatima ta kalle shi ta yi dariya ta ce, "Anty kin ga ya shigo mana cikin kicin zai ɓata mana aiki ko? Zo ki korar mana shi." Anas ya ce, "Lallai ma yarinyar nan don ma kun samu zan taimaka muku ta yanda girkin ku zai yi daɗi, kuma ku yi saurin gamawa sakamakon saka hannuna a cikin aikin shi ne kuke korata ko? To oya ku yi maza ku bani haƙuri kar ku ja na yi fushi na yi tafiyata." Farida ta kalle shi ta ce, "Ai mu tafiyar taka muke so dama." Anas ya ce, "To tunda korata kuke yi babu inda zan je ina nan tare da ku har ku gama." Farida ta kalli Fatima ta ce, "Zo ki ji." Farida ta raɗa mata abin da za su yi su kore shi sai suka tunkari wajen da yake tsaye suna dariya. Shi kuma ya dunƙule hannu tare da ware ƙafa kamar irin mai shirin yin damben nan. Ya ce, "An faɗa muku tsoron ku zan ji ku shigo ni ku gani." Cikin sauri suka ƙarasa wajen shi suka fara yi mishi cakulkuli ta ko'ina nan da nan ya fara ƙoƙarin guduwa. Da ƙyar ya samu Allah ya ƙwace shi ya gudo falo. Suka biyo shi ya faɗa ɗakin shi a guje su ma suka bi shi yana shiga suka kulle shi suna faɗin kai da fitowa sai mun gama. Fatima ta kalli Farida tana nishi ta ce, "Wash Allah, gaskiya antina kina fama da wannan miji naki." Dukkansu suka kwashe da dariya sannan suka koma kicin suka ci gaba da aikinsu. Ɓangaren Mu'az. Bayan kwana biyu a hankali shaƙuwa ta fara shiga tsakanin Fa'iza da Mu'az, sai kuma soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, saboda yarinyar akwai natsuwa da kuma hankali, akwai alamun tarin tarbiyya a tare da ita. Amma duk wannan neman auren a ɓoye yake yi, don kuwa matar shi Amina ba ta da labari. Wasa-wasa fa magana ta yi ƙarfi har ya kai ta ta gaisa da iyayen shi, inda suka yi matuƙar yabawa da halaye da kuma ɗabi'un Fa'iza. Suna kuma ji a ransu insha Allah yanzu ne Mu'azu zai san ya yi aure. Wace ce Fa'iza? Fa'iza 'ya ce ga wani malamin addini fitacce mai suna Malam Habib, wanda yake koyar da maza da mata karatun addini. Cikin garin ba inda ba a ɓullowa domin neman ilimin addini a wajen shi, sai dai Allah ba ya barin wani don wani ya ji daɗi. Allah ya ɗauki ran mahaifin Fa'iza lokacin tana aure a gidan mijinta. Bayan mahaifinta ya rasu ne shi ma mijinta ba daɗewa Allah ya mishi rasuwa. Wannan dalilin ne ya sa ta yanke shawarar fara aiki tunda Allah ya ba ta ilimi da na boko da na addinin. Bayan haka idan ta tashi daga wajen aiki ta koma gida tana karantar da yara ƙanana mata da maza, inda ita kuma mahaifiyarta ke koyar da matan aure. A wannan gaɓar ne Mu'azu ya shigo cikin rayuwarta suka fara sabo har ta kai su ga sun fara soyayya. Wannan kenan. Ci gaban labarin. Mu'azu ya sanar da ita cewa shi fa aurenta yake so ya yi, amma yana da mata ɗaya. Da yaro ɗaya, wanda wata matar daban ta haifa mishi. Idan ta amince zai turo magabatansa a yi magana domin tsaida ranar aure. A nan ita ma Fa'iza ta shaida mishi cewa ita ma bazawara ce ta taɓa yin aure mijinta ya rasu. Shekararsu 8 a tare Allah ya ɗauki ransa ba tare da ya ba su ɗa ko ɗaya ba. Mu'azu ya mata gaisuwa sannan ya ƙara tuntuɓar ta kan maganar turowa. Kai tsaye ta amince inda iyayen Mu'azu suka je aka samu kawunta wato wan mahaifinta aka tsaida ranar aure. A yau Lahadi ne aka tsayar da ranar aurensu kuma a yau ne Mu'azu ya yanke shawarar tunkarar Amina da maganar sa ranar shi da Fa'iza. Yana shiga cikin gidan ya tarar da ita zaune a falo ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana kallo tana yi tana cin apple. Sallamar mai gidan nata ne ta karkato da ita gare shi. Da fara'arta ta kalle shi ta ce, "Welcome sweetheart." Da murmushi a kan fuskarsa shi ma ya ƙarasa kusa da ita ya zauna sannan ya amsa mata. Bayan sun kammala cin abinci suna cikin hira mai daɗi sai Mu'azu ya kalle ta ya ce, "Akwai muhimmiyar maganar da nake so mu yi da ke." Amina ta ce, "To ina sauraron ka mai ya faru?" Mu'azu ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da zan faɗi Amina, aure zan ƙara yanzu haka ma maganar da nake miki an kai sadaki har an saka rana nan da wata 3 masu zuwa." Duk wata walwala da annurin da yake kan fuskar Amina gaba ɗaya ɗaukewa ya yi. Ita ba damuwarta auren da ya ce zai yi ba domin ta san ko ta shigo sai ta ga dama za ta zauna a gidan. Damuwarta da fargabarta ɗaya shi ne kar dai asirin da ta yi wa Mu'azu ya karye ne, saboda ta tabbatar da cewar sai ta amince da magana kowace iri ne kafin ya ƙarfafa ta. Amma a yau wai sai ga shi kunnenta yana ji wai har an kai sadaki an saka ranar aure. Amina ta juyo ta fuskance shi sannan ta ce, "Haka kawai na ji zuciyata ba ta amince da wannan auren naka ba, don haka ka janye ba na so." Mu'azu ya kawar da kai don ba ya so ma su haɗa idanu kar ta karyar mishi da zuciya ya ce.
Amina, ki yi haƙuri kawai, amma ba yanda za a yi, an riga an kai kuɗin aure. Sannan in ce a je a karɓo na fasa ba zai yiwu ba, gaskiya. Yana gama faɗin haka ya tashi ya shige cikin ɗakin shi. Yana shiga cikin ɗaki Amina ta bi shi da kallo cike da tsananin mamaki. Ta daɗe a haka baki buɗe tana kallon ikon Allah. Wai ita ce yau a karon farko Mu'azu ke musa mata? Tashi tai ta fara kai kawo a falon, can sai ta ce, kai ina wallahi da sake. Tana gama faɗin haka sai ta doshi ɗakinta da sauri. Tana shiga ta ɗauki wayarta ta kira Atine. Ringin ɗaya a na biyu ta ɗaga, tana ɗagawa ko gaisawa ba su yi ba Amina ta ce, ƙawata akwai matsala fa. Mu'azu aure zai yi wai. Atine ta ce, to menene abin tashin hankalin tunda kin san komai a hannunki yake? Sai kin so ta shigo, in ma ta shigo ba kya son zamanta za ki iya tura ta waje. Menene abin damuwar to? Sau nawa hakan ta faru kuma har yanzu ke kaɗai ce a gidan? Amina ta ce, ke wannan auren ya sha bamban da sauran fa. Har rana aka saka ban sani ba. Sai yau, ko in ce ma sai yanzu nake ji. Nan dai ta kwashe duk yadda suka yi da Mu'azu ɗin ta faɗa mata. Atine ta ce, i ƙawata kina da gaskiya, lallai akwai matsala. Lallai dole hankalinki ya tashi. Yanzu yaushe kike da lokaci mu je wajen Malam kai da aljanna sai hange domin a tari abin tun wuri? Amina ta ce, ni ko yanzu ina da lokaci wallahi. Bari in shiryo kawai in zo mu je. Atine ta ce, yanzu kuma ki bari dai zuwa gobe. Amina ta ce, don Allah ƙawata ki shirya kawai mu je yanzu. Atine ta ce, to shi kenan sai kin zo. Nan suka yi sallama Amina ta hau shiri. Bayan ta shirya tsaf ta fice ba tare da Mu'azu ya sani ba. To waye shi dama da har za ta nemi izinin fita a wajen shi? In dai izini ne ai sai dai ya nema a wajenta ita. Cikin ƙanƙanin lokaci Amina ta ƙaraso gidan ƙawar tata, ba ta tsaya wani ɓata lokaci ba don ko zama Amina ba ta yi ba. Suka fito suka ɗauki hanya. Da isar su suka taki sa'a mutum ɗaya ne a ciki yau ba layi. Yana fitowa suka shige. Bayan sun gaishe da boka malam, ko in ce malam malam, sai suka shiga kora mishi bayanin abin da ke tafe da su. Nan da nan boka, wanda suke cutar kansu suke kiran shi malam, amma inkiyar shi shine kai da aljanna sai hange. Ya shiga bincike yana doka ƙasa, can sai ya ɗago ya kalle su ya ce, gaskiya wannan auren ba makawa sai an yi shi saboda babu ta yanda za a yi mu iya yin nasarar aiki a kan yarinyar da zai aura. Domin kuwa ko kaɗan ba ta wasa da addu'a, don haka ki bari a yi auren za mu sake taimaka miki da maganin, don in dai kin yi amfani da shi kamar yadda aka ce to za ki ci gaba da juya Mu'azu ta yadda kike so. Ko kara kika sa kika ce kar ya sake ya tsallaka bai isa ya tsallaka ba. Amma fa in har kika dage a kan ja da wannan auren kina so ki ga bai yiwu ba, to tabbas asirinki duka zai karye kuma ba makawa sai an yi auren. Ba wanda ya isa ya dakatar da yiwuwar hakan sai Allah, amma ba boka ko malam ba. In ta shigo a cikin gidan za a iya fitar da ita, amma fa shigowa ba makawa sai ta shigo. Don haka in kin amince da a yi auren in ya so sai a mallake miki shi to ki faɗa min in ji. Amina da Atine suka haɗa kansu waje guda suka yi kuskus sannan suka ɗago a tare lokaci guda. Amina ta kalle shi ta ce, na amince a bani maganin mallakar, in ya so in ta shigo ko da tuggu da baƙar wahala ta bar gidan. Boka ya ba ta wani magani da ke ƙulle a baƙar leda ya ce ta tabbatar ta saka mishi a abinci ya ci har na tsawon kwana 3. In hakan ta faru to za ta sha mamaki. Sai laya da ya ce ta birne a ƙofar gidan nan suka yi ta mishi godiya, daga ƙarshe suka ba shi kuɗi ya ƙi karɓa. Ya ce sai buƙata ta biya tukun, kuma shi zai faɗa musu abin da za su biya. Suka yi mishi sallama suka kamo hanyar gida cike da farin ciki. Sai da suka kammala girkin su gaba ɗaya suka jejjera a dining, sannan Farida ta je ta buɗe shi. Ya fito yana zumbura bakin alamun ya yi fushi. Suna ta jan shi da hira amma bai sauko ba. Yarinyar shi macen ce ta ce, Abba, fuskarka ta yi kamar za ka yi kuka, ko Umma ne ta dake ka? Anas ya kalle ta ya ƙara taɓa fuska kamar gaske ya ce, kin gan su nan baby, iyayenki su ne suka yi min abin da ba na so. Ta ce, to ka yi haƙuri, idan ka sai man biskit ɗina ba zan san musu ba. Sai a lokacin ne ya saki fuska yana ta magana da yaran shi ya share matan nashi. Su kuwa sai dariya suke mishi suna tsokanar shi. Har da cewa in ya ƙara bin su kicin sai sun ƙara yi mishi cakulkuli. Anas ya murguɗa musu baki sannan ya ce sai an sake zuwa ɗin. Yanda ya maganar ne tare da murguɗa baki ya ba su dariya. Washegari bayan zuwan amarya da kwana 2 kenan suka sake shiga kicin domin su shirya lafiyayyen abinci. Suna shiga ba daɗewa Anas ya shigo kicin ɗin. Amma sai ya tsaya daga bakin ƙofa tare da riƙe ƙugu. Ba su ma san ya shigo ba, maganar shi suka jiyo yana cewa, ga ni na shigo yau ma in an isa a yi min wani abu a ji ba daɗi. Lokaci guda suka juyo, suna juyowa kuma suka yo kan shi.
Haba, nan da nan ya danna a guje ya bar bakin kicin ɗin. Fatima da Farida suka yi dariya, sannan suka ci gaba da aikinsu. Bayan sun gama karyawa an shirya yara sun tafi makaranta sai Anas ya ɗauke su duka ya kai su gidan iyayen shi, inda iyayen nashi suka yi farin ciki matuƙa, ganin kan matan yaransu a haɗe. A nan ne kuma suka ƙara yi musu nasiha sosai. Bayan sun baro gidan iyayen Anas sun dawo gida suka yada zango a falo suna hira. Ya kalle su duka ya ce, kowacce daga cikinku ta faɗa min sunan da za ta riƙa kirana da shi in ji. Haka gidan su Anas ya ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da walwala. Yaran Farida sun zama na Fatima, domin ko wani irin sabo suka yi da ita ko ma in ce yanzu haka sun tare a wajenta. Bayan wata 3, Fatima ce take ta fama da ciwo kwana biyu har ya kai ta ga ba ta ma iya yin aiki. Hakan ne ya sa abokiyar zamanta ta ɗauke mata komai. Duk da a cewarta ba wani ciwon a zo a gani ba ne, amma ƙiri-ƙiri suka hana ta yin komai, har sai ta samu lafiya. Yau Litinin Fatima tana kwance a ɗaki tana bacci. Kwana biyun nan wani irin kasalallen bacci take fama da shi. Farida ta shigo ta tashe ta domin ta zo su ci abinci. Fatima na fitowa tana zuwa bakin dining ɗin ƙanshin abincin ya taso mata da amai ba shiri ta ruga hanyar banɗakin da ke cikin ɗakinta. A daidai Anas ya shigo ya dawo daga wajen aiki, kuma ya ga lokacin da Fatiman ta ruga a guje. Ƙarasowa wajen Faridan ya ce, me ke damunta ne haka wai kwana biyun nan duk Fatima ta canza? Farida ta ce wallahi kwana biyun nan rashin lafiya take yi, yanzu ma da alama amai take. Anas ta ce na fahimci akwai abin da ke damunta, amma da na tambaye ta me ke damunta sai ta ce min ba komai. Karɓi jakar nan ki kai min ɗaki bari in je in duba ta. Ta karɓi jakar ta wuce, shi kuma cikin sauri ya nufi ɗakin Fatima. Yana shiga ya tarar da ita a kwance cikin sauri ya ƙarasa wajenta tare da ɗago ta, yana yi mata sannu. Ta amsa. Farida ce ta shigo da sallamar ta ta yi mata sannu ta amsa ya ce amai kika yi ko? Fatima ta ce i wallahi daga fitowa cin abinci ina shaƙar ƙamshin na ji amai ya taso min. Farida ta ce ni fa ina tunanin ciki ne da ita. Anas ya kalli Fatima ya ce to yanzu za ki iya tashi mu je mu ci abincin ne? Fatima ta ce ba zan iya cin abincin ba ban son ƙanshinsa. Anas ya kalle ta ya ce to haka za ki zauna ba ki ci komai ba? Ya kalli Farida ya ce to ko za a daina wannan kalar abincin ne Farida har sai ta samu sauƙi? Farida ta ɓata rai sannan ta ce haba Anas, ka san fa shi ne best food ɗinka da nawa har ma da yara. Sannan a kanta kawai sai ka ce a daina har sai ta warke. Anas ya ce shi kenan Fatima tashi ki shirya mu je asibiti a duba ki. Fatima cikin ƙarfin hali ta tashi ta shirya suka fito suka yi wa Farida sallama don ta ce ba za ta je ba. Da isarsu aka tabbatar mashi da cewa Fatima tana ɗauke da ciki na wata 2 da sati 2. Bayyanar da farin cikin Anas ma ɓata baki ne, bakinsa sam ya ƙi rufuwa. Bayan sun dawo gida da murnar shi ya faɗa wa Farida. Sai dai sam bai ga alamun farin cikin da ya tunanin gani daga gare ta ba. Ita kuwa Farida haushi yake bata da kishi a ganinta yana ta rawar kai akan rashin lafiyar Fatima sai ka ce akan ta zai fara samun yara. To dama haka rayuwar take. Dole dama wata rana a ga sauyi na mutum ko da tsakanin mata da miji ne kaɗai. To ballantana kuma da kishiya. Haka Fatima ta ci gaba da samun kulawa a wajen Fatima da Farida. Bayan wata 9, ranar Asabar da Asubar fari Fatima ta fara naƙuda, inda Anas ya ɗauke ta suka tafi asibiti. A can ne ta haifo ɗanta namiji kyakkyawa kamar shi da mahaifinsa har ta ɓaci. Cikin ikon Allah kuma Fatima ta samu kulawar likita sosai. Allah ya kawo mata ciwon da sauƙi. Hakan ya sa aka sallame su suka dawo gida. Suna dawowa Farida ta karɓi yaro ta yi mishi wanka ta shirya shi tsaf. Sannan ta ɗora ruwan wankan mai jego a daidai innarta Asabe ta zo ita ce ta yi mata wanka. Sannan ta yi mata wasu abubuwan da ba za a rasa ba. Ta yi mata sallama da cewar gobe in Allah ya kai mu za ta dawo. 'Yan barka ne suka yi ta shigowa har da iyayen Anas. Hakan ne ya sa Anas ɗin bai samu damar keɓewa da Fatima sun yi magana mai tsawo ba har tsawon kwana 3. Yau Talata yau ne ya samu damar ganin ta ita kaɗai a ɗaki. Bayan ya zauna kusa da ita sai ya ce dama shawara nake so mu yi da ke akan sunan da kika ga ya dace a saka wa wannan yaron. Fatima ta ce ina roƙon alfarma akan a saka mishi sunan mahaifina. Anas ya murmushi sannan ya ce tunaninmu ya zama iri ɗaya kenan. Nan ta yi mishi godiya sosai da amincewarsa. Ranar suna aka saka wa yaro sunan mahaifinta inda suke kiran shi da Dadi. Mu ma muna addu'ar Allah ya raya abin da aka haifa Allah ya sa shi cikin nagartattun bayi. Ɓangaren Mu'azu.
Amina tana dawowa daga wajen boka sai ta shirya lafiyayyen girki da ta san Mu'azu ya fi so. Yana dawowa kuwa da murnar ta tarbe shi. Aka kawo mishi abinci. Ƙamshi ya doki hancin shi ya sha mamaki matuƙa, saboda shi dai ya san ba son yi musu girki take yi ba, yawanci sai ya dawo ya siyo musu a waje, ko kuma ta sa 'yan aiki su girka, kuma ba yanda ya iya dole ya ci ko ba daɗi. Amma yau abin mamaki sai ga abincin da ya fi so a gaban shi. Amma da yake ya ɗauko yunwa hakan ya sa ya yi fatali da mamakinsa gefe, ya fara jefa lomomin abincin da yake gauraye da magani. Haka Amina ta yi ta yi har tsawon kwana 3. Amma dama an ce kar ta yi ba shi kowane irin umarni har sai bayan kwana ɗaya da kammala yi mishi amfani da maganin. Cikin asuba Amina ta tashi ta hau daka wa Mu'azu duka. A gigice ya tashi ya durƙushe a gabanta yana faɗin, "Ga ni Hajiya, me kike so?" Amina ta kalle shi fuska a ɗaure ta ce, "Tun ɗazu ina kiranka sai yanzu ka ga damar tashi." Mu'azu ya ce, "Tuba nake Hajiya, ki yi haƙuri ba za a sake ba." Ta ce ya tashi ya je ya girka mata abinci ya wanke-wanke ya shara. Idan ya gama ya zo tana son magana da shi. Cikin sauri ya amsa ya tashi ya fara aiwatar da aikin da ta saka shi. Bayan ya gama ya zo ya faɗa mata ya gama. Amina ta kalle shi ta ce, "Magana nake so mu yi game da aurenka. Na amince ka yi auren amma kuma dole in san duk wani abu game da auren kafin ka aiwatar da komai. Kana ji na?" Mu'azu ya ce, "Eh na ji." Amina ta sake cewa, "Yanzu an kai kayan lefe ne ko ba a kai ba?" Ya ce, "A'a ban kai ba amma na siya kayan har da akwatuna suna ajiye." Amina ta ce, "Akwati nawa ka siya?" To masu saurare, bari mu dakata.